Da ya ɗauki hankalina wanda nake so in magana a kan shi, 'yan uwa, shine mu sani rayuwar aure ibada ce kuma amana ce tsakanin mata da miji. Duk abin da aka ce ibada ne, ma'ana ana son ka yi shi yadda Allah yake so ya yadda da shi. Duk abin da aka ce ibada ne, to tabbas akwai yadda Allah yake so a yi, kuma yadda Allah yake son a yi ɗin nan tabbas Allah ya yi bayani. Tabbas yadda Allah yake so a yin nan, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yadda za mu yi da aikinsa da maganganunsa. Yan uwa, mu girmama junanmu a matsayinmu na ma'aurata. Mace ta girmama mijinta, ta san cewa ba gazawa ba ne din ta masa biyayya ko kuma ya ba ta umarni ta bi. Miji ya gane cewa matan nan da take ƙarƙashin shi ba wai ba ta da daraja ba ne, ba ta da kima ba ne. Sannan din kasancewar Allah ya ce ta masa biyayya ba yana nuna wai saboda ba yana nuna dama ce da zai zama bossy ko ya zama mai nuna ƙasaita da isa a gida, ya riƙa tsawa, ya riƙa umarni, ko da umarnin ya san zai cutar. Rayuwar aure rayuwa ce da ake so a gina ta bisa fahimtar juna, bisa girmama juna, bisa martaba juna, bisa kallon mai zan yi in faranta ma abokin zamana rai, ita ma me za ta yi ta faranta min rai. Rayuwar aure wata rayuwa ce wacce ma'aurata kowa daga cikinsu yake ɗaukan zuciyar shi ya ce na ba abokin zamana, babu abin da zan ɓoye masa na gaskiya, babu abin da zan yi wanda zai cutar da shi. Na yadda, shi ma ya yadda, in kwanta bacci yana zaune yana kallo na, ina da aminci cewa ba zai yi abin da zai cutar da ni ba. Mu kalli ta wannan ɓangaren, duk mutumin da zaka kwanta bacci a gaban shi, kai bacci hani'an mari'an, ka samu natsuwa a zuciyanka cewa ba zai cutar da kai ba, ai ka bashi rayuwarka ne, tunda a cikin baccin nan zai iya makomai. Ko kuma duk matar da za ka yadda ta baka abinci, ka ci abincinta ba tare da tunanin za ta sama wani abin da zai cutar da kai ba, ka bata rayuwarka ne. Akwai amana. Saboda haka amanar ba wai ta baki ba ce na amince maka, kin amince min, a'a, amana ce ta zuciya, amana ce ta hankali da tunani da rayuwa. Saboda haka mu kalli rayuwar aure ta waɗannan ɓangarorin. Duk wanda ya fahimci rayuwar aure ta wannan ɓangaren, za ka ga rikici tsakanin shi da iyalan shi sun rabu. Sannan kuma wani abu mai muhimmanci, mu gane cewa rayuwar auren nan wani abu ne da za ki zo ko zan zo mu haɗu da abokiyar zamana, ko ita ta haɗu da abokin zamanta, bisa ko da niyyar cewa zan taimake ka, za ki taimake ni, zan taimake ta, za ta taimake ni. Taimakon nan ta ɓangarori da yawa, ƙila ta tunani. Shi yasa sau da yawa nike cewa duk lokacin da mutum ya ƙara aure ko ya yi aure, ni a yanda nake fahimta kyautar ƙwaƙwalwa ce ƙari Allah ya bashi akan ƙwaƙwalwar shi ta farko. Amma in ita matar ta gane, in shi ma ya gane, in ita ta gane cewa ƙarin ƙwaƙwalwa ce ga mijinta, ashe za ta riƙa mai tunani kenan. Shi ma in ya gane, ashe zai girmama tunaninta, zai riƙa sauraren ta kenan. Ai da daɗi a ce kana zaune wani yana maka tunani. Sanda hayaniya da hayakin duniya suka yi maka yawa, ka rasa yadda za ka yi, wani ita tana nan a gida tana maka tunanin me za ka yi, sai ka zo ta baka abin nan. To ba yadda za a yi baka kimanta ta, baka martaba ta, baka daraja ta ba, kuma ta riƙa fitar maka da abin da zai maka amfani. Wannan yake nuna in kana son ta baka wani abin da zai maka amfani, to kana buƙatar ka bata duk abin da zai taimake ta wajen samun kwanciyar hankali, wajen girmamawa, wajen martabawa, wajen ta samu numfashi mai kyau da natsuwa har ta iya ma tunani mai kyau. So in mun gane wannan, babu maganar wulaƙanci a cikin rayuwar aure. Bismillah. Ko da za a samu rashin fahimta, ko mace ta zama ta yi abin da ba daidai ba, ko miji ya zama ya yi abin da ba daidai ba, gyaran kuskuren shi daban, nuna mata ta yi kuskure daban, wulaƙanci daban, cin mutunci daban. Shi cin mutunci bai da alaƙa da gyara kullum. Cin mutunci da cin fuska da hantara da wulaƙanci da tozarci bai da alaƙa da gyara, sai dai in dama wata khabi'a ce a cikin zuciya, wani lungu na cikin zuciyar mutum yana tafasa, yana neman yaushe zan warware, yaushe zan rama. Amma in ba haka ba, Ta yi kuskure, nuna mata kuskurenta. Ya yi kuskure, yi bayani, ki maganan kuskuren. So misali yanzu wacce ta dawo gida, mijinta, na farko dai mijin ya ce kar ta fita. To yana da kyau sai ta fita. Yana da kyau mata su gane cewa a can cikin zuciyar namiji akwai wani abin da namiji yake so, wanda kila so da yawa ba a yin bayanin shi, ko kuma mazan su ba su yi bayani ba, ko kuma matan ba a yi musu bayani ba, ko kuma ba su gane girman shi ba. Miji ko namiji, daga cikin abin da yake so har can cikin lungun zuciyarsa shine yana jin daɗin ya ga wannan matar da izzanta da matsayinta da kyanta misali, da nuna isanta, a ce kuma tana hannun shi yana juya ta, amma positively, ta hanya mai kyau. Sanda miji zai ce, "Hadiza, Tabawa, Asabe misali, je ki ɗauko mun kaza," sai ya ga tinkis ta tafi ta je ta ɗauko mai. To a can cikin lungun zuciyarsa sai ya riƙa jin, ah, wannan yadda take da abin nan, yanzu ina da alfarma a wajenta da zan iya sa ta abu ta yi. To wannan lungun shine yake karkaɗa ma kunnen namiji ƙararrawar daɗi, ya ji natsuwa. Tana so ta je wani waje misali, sai ya ce, "A'a, karki je," ba za ta cuci ba. Shi kuma yanzu sai ya ga a'a, sai ya ga cewa saboda girman maganar shi ta haƙura. To wannan indirectly ko a fakaice, mace in ta yadda ta amsa, ba ta sani ba, za ta yi benefitin, ma'ana za ta amfana. Me yasa za ta amfana? Za ta amfana ne ta hanyar siya zuciyar namiji. Duk lokacin da mace take ma mijinta biyayya, kyakkyawar biyayya, ta iya bin hanyoyin abin nan mu'amala da shi, to tana ƙara siya zuciyar shi ne. Amma idan tana nuna masa a buga ɗin a gwabza, to ai namiji ne, sai to dutse da dutse in suka haɗu za a samu matsala, dutse tangaran da tangaran in suka haɗu za a tarwatse. Amma ya zo shi yana jin cewa namiji ne, karki, to ke kuma katifa mai taushi, auduga mai taushi, eh, sami na wa tsana, mun ji mun bi, to za ki kama zuciyan shi. Wannan kin ji kin bin da kika ce, to an jima gobe ke kuma ki amfani da shi wajen da za ki karfato zuciyan shi. Ba ɗazikin mai biyayya ba, to ai za a biya ki ta wani ɓangaren. Amma muna buƙatar su iyayenmu mata ko 'yan uwanmu su yi buɗe ƙwaƙwalansu su abin nan. Sannan ta wani ɓangaren, a gurguje, ba mu da lokaci, ba darasin aure ba ne, amma dai yana da amfani ko. Bismillah. Shi kuma namiji yana da kyau ya gane cewa lokacin da matarsa ta yi masa ba daidai ba, to ya nuna mata kuskuren, daidai kuskuren, ba tare da ya tozarta ta ba. Wannan shine jarumtaka, ita ce jarumtaka da nuna cewa namiji ne. Amma in zai tozarta ta, ashe ƙarami ne kenan, ko kuma ɗan ƙanƙani, ɗan ƙanƙani ne wanda zai wannan. To yanzu misali ta dawo, ka hana ta shiga gida, so me kake so ta abin nan? Yanzu abin da aka yi a cikin ɗaki, ka ce kar ta yi, ko a falo, sai ta fita. Yanzu da ka bar ta a ƙofar gida, ka hana ta fita, ka hana ta ta shigo, ka sa makota za su gane kenan. Cin fuska ne, cin mutunci ne. So ko da ka shigo da ita gida, yanzu ba za a gan ku da kima ba. A'a, shigo da ita ta shigo, gidanta ne, ba ta dama. Sai ku zauna ku tattauna, ku tattauna, tattauna na fahimta, kai murzage abin nan gashin baki, ka ja aya, ka ja hadisi, ka faɗa, kai tunani, ka kawo tunani a rayuwa da kaza da sauransu. Idan mutum ya zama mai irin wannan da buɗe kafar tattaunawa da nuna cewa abin da ake yi baya so, kuma ba ya hana ba ne domin zalunci ko kuma danniya da murɗiya da danna haƙi, ita matar inda mai hankali ce, irin matar da ake so, to za ta fahimce shi kuma za ta saurare shi. A taƙaice, abin da babban saƙon da nake so in isar mutane mu fahimta shine ginshiƙai ko rukunan rayuwar aure an gina su ne akan martaba juna da kimanta juna da nuna ƙauna da nuna martaba da nuna abin nan. Ki tuna cewa a cikin miliyoyin mata mijinki ya zaɓe ki, ki zama abokiyar zaman shi. Ishi kuma ya tuna cewa a cikin mazaje da yawa ita ta yadda cewa wane shine mijin.
Wani ma wasu ma'auratan in ka kalla sai ka ga misali, Allah mana gafara, irin meye mahaɗa misali, ta ina ya aka yi? To amma hukunci na Allah, haka Allah ya kaddara haka. To a riƙe juna bisa amana, a yi a tafiyar da rayuwan a bisa bautar Allah ake. Wallahi azim, bautar Allah ko yin ayyuka na rayuwa da niyyar bautan Allah suna yaye ma mutum damuwa, suna lallashin zuciyarsa. Akwai matayen da aka sani a rayuwa a tarihi wanda sun samu matsala da mazajensu wajen tauye musu wasu haƙƙoƙi ko kuma yin musu abin da bai kamata ba, amma da suka sa a cikin zuciyarsu cewa ibada suke yi, wallahi azim, daga ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya juya wannan damuwar zuwa farin ciki. Saboda haka alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala ta kowane ɓangare alaƙa ce da babu nadama a ciki. Ki zauna, ko kai namiji ka zauna da matarka, ita ta zauna da mijinta, a matsayin ibada muke yi. To kuma in dai ibada kake yi, ka yadda a miƙar da kai yadda ake so kenan, ba kai yadda kake so ba. Saboda haka yan uwa, mu kalli rayuwar aure ta wannan ɓangaren, tabbas za mu samu fahimtar juna, musamman a cikin wannan lokuta da matsaloli na rayuwar aure suka yawa. Ko da yaushe maganar kenan matsala kaza, wani lokaci akan asbab tafiha, abubuwa ƙanana, amma sai kaga an samu rashin jituwa. Saboda haka mu yalwata ƙirjinmu, mu faɗaɗa tunaninmu, mu ba da kyakkyawan misali a cikin rayuwarmu. In fahimci cewa wannan matar tawa tana da matsala kaza, in Allah yadda sai na canza ta, wannan ita ce riba. Ba wai in kasa zama da ita ba. Riba ita ce ka gane mata tana da matsala a ɗabi'a, ka ce sai ka gyara ta har ka ci nasara a kanta, to ka ci riba kenan. Ke kuma ki gane mijinki yana da matsaloli kaza kaza, ki yi alwashin in Allah ya yarda sai na canza shi, sai da taimakon Allah, har ki iya canza shi da taimakon Allah. To wannan ita ce riba, shine kuma abin da ya kamata. Allah ya azurta mu da fahimtar juna a cikin gidajen rayuwa, gidajen aurenmu, kuma ya cire rabon shaidan a cikin alaƙoƙinmu da iyalanmu, ya ƙara sanya jituwa da fahimtar juna a tsakaninmu. Wallahu alam.